أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi, muna babi na 70, babu wujubul iman bi risalati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babun wajibci, wajibinka kai imani da saƙon da Allah madaukin sarki ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ila jami'in nas, cewa an turo manzo Allah ne zuwa dukkan duniya. Sabanin abin da ake turo na annabawa, ana turo annabi ne zuwa ga al'ummarsa. Wa naskhul milal bi millatihi, sanan addinin musulunci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe dukkan wani tafarki, ya shafe dukkan wani addini da ba addinin sa ba. Sati kusan biyu ko mun yi magana akan hadisin 93, za mu tashi hadisi na 94 yau da ikon Allah. Hadisi Abi Musa, shine hadisin Abi Musa al-Ash'ari, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatul lahum ajran, tawagan mutane guda uku, manzo Allah ya ce suna da ladaninki biyu. Rajulun min ahli kitabi, mutumin da aka samu cikin ahli kitabi, ba Yahudi ko ba nasari, amana bi nabiyihi, yayi imani da annabinsa. Idan ba Yahudi ne ya imani da Annabi Musa, idan ba nasari ya imani da Annabi Isa, cikakken imani. Wa amana bi Muhammadin, sannan kuma ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ina da lada guda biyu. Wal Abdul mamluku, da kuma bawa mallakakke ƙarƙashin wani, idza adda haqqallahi, idan ya sauke haƙƙin Allah a kansa na bauta, wa haqqa mawalihi, idan kuma ya sauke haƙƙin ubangidansa na ɗawainiya, Allah zai bashi lada guda biyu. Wa rajulun kanat indahu ama, da mutumin da ya kasance ƙarƙashin sa akwai wata baiwa, fa'addabaha, ya tarbiyyantar da ita ta zama mai kyawawan ɗabi'u da halaye, fa ahsana ta'dibaha, kuma ya kyautata ƙwarai da gaske, babu ha'inci wajen yi mata tarbiyya. Wa allamaha, ya karantar da ita addini, fa ahsana ta'alimaha, ya kyautata wajen karantar da ita, san kowa kin wanda ya rasa, ga ladabi, ga biyayya, ga ilimi. Thumma taqaha, sannan sai yanta ta. Da ya yanta ta zama ya mai zaman kanta, fa tazawwajaha, sai ya aure ta kuma, falahu ajran, to yana da lada guda biyu. Wannan hadisin bari mu ji takharijin sa kafin mu shiga sharhin sa. Imam al-Bukhari ya rawaito shi a wajaje guda shida, babu na bakwai. A waje na farko yana Kitabul Ilm, babu rajulu, babu ta'limur rajuli amatahu wa ahlihi, babu mutum ya karantar da matarsa da iyalinsa, haƙƙinka ne, wajibi ne. Shine hadisi na 94. Waje na biyu yana Kitabul Itqi, babin yan tabayi, kitab na yan tabayi, babu fadlu man addaba jariyatahu wa allamaha, babin da ya karantar da mu mutum ya yawa baiwarsa tarbiyya kuma ya karantar da ita, shine hadisi na 2544. Waje na uku yana Kitabul Itqi shi ma, babul abdi idza ahsana ibadati rabbih wa nasaha sayyiduhu, babin idan bawa ya kyautata bautarsa ga Allah sannan ya wa ubangidansa biyayya, shine hadisi na 2547. Yannan ki waje na biyar, waje na huɗu, waje na biyar yana Kitabul Itqi shi ma, babu karahiyati tatawuli ala raqiqi, babun an kyamatar da kabar mutum ƙarƙashin kai ta ma bauta, ya ta ma bauta, ya ta ma bauta. Sannan shine hadisi na 2551. Kuma sai kuma waje na shida yana Kitabul Jihad was Siyar, shine waje na ƙarshe, babu fadl man aslama min ahli kitabi kitabain, babin mutumin da ya musulunta cikin ahli kitabain, Yahudu ko Banasari. Akwai wannan ruwayar ta shi wannan hadisin, amma sai dai bata zo ta complete yadda take a cikin nan salasatu lahum ajran ba, wata gaba ce kawai, kaman wal Abdul mamluk, Bukhari ya datsa hadisin, ko kuma inda ya kawo wa rajulun kanat indahu ama, an gane, kawai wani part na hadisin ya ɗauka yayi babi. Kamar misali a Kitabu Hadisul Anbiya, babu qaulu ta'ala wa dhikr fil kitabi Maryam, ya kawo wani gaba na rajul min ahli kitabi amana bi nabi wa amana bi Muhammad, iyanan ya kawo gabar, ba hadisi ne complete ba, shine hadisi na 3446. Sannan yana Kitabun Nikah shi wannan hadisin, gabar magana aure na baiwa, babu ittikhadus sarari wa man ataqa jariyatahu thumma tazawwajaha, shine hadisi na 583. Wannan shine wajaje guda tara da wannan hadisi yake a cikin Sahih Bukhari.
Imam Muslim ya rawaito shi a waje guda ɗaya rak, yana Kitabul Iman. Shine babin da mai lu'ulu ya a nan, shine hadisin 154. A sannan Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi a Kitabun Nikah, babu ma jaa fi fadl al-itqi. Yan shine hadisi na 1116. A Nisa'i ya rawaito shi ma Kitabun Nikah, babu itqur rajul jariyatahu thumma yatazawwajaha, babu mutun ya yanta baiwarsa sannan ya aure ta, shine hadisi na 3344. Ibn Majah ya rawaito shi ma Kitabun Nikah, babu rajuli atiqu amatahu thumma yatazawwajaha, irin babin da Nisa'i yayi, shine hadisi na 1956. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin a cikin Al-Adab al-Mufrad ne Imam al-Bukhari, babu idza nasa al-abdu li sayyidihi, hadisi na 203. Abu Dawud ya rawaito shi a Kitabun Nikah, babu fi rajuli yatiqu amatahu thumma yatazawwajaha, shine hadisi na 2053. Yana cikin Sunan Darimi complete yanda ka gan shi a nan, yana Kitabun Nikah, babu fadl man ataqa amatahu thumma yatazawwajaha, hadisi na 2299. A Shaukani ya kawo shi a Sunan al-Awtar, Kitabun Nikah, babu man ataqa jariyatahu thumma yatazawwajaha, hadisi na 2717. Riyadus Salihin, Nawawi ya kawo shi a Kitabul Jihad, amma babu fadl mamluk alladhi yu'adda haqqa Allah wa haqqa mawalihi, shine hadisi na 1365. A Imam Ahmad ya rawaito shi a wajaje guda shida, amma biyu za mu faɗa da yake a jere suke kawai, shine hadisi na 18711 kuma shi hadisi na 18743. Daga nan a jere kawo su. Wannan shine iya malaman da suka rawaito hadisin a iya abin da na gani, wallahu a'lam. Gaba ta farko yake cewa thalathatu lahum ajran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda uku suna da lada, dangin mutane guda uku suna da lada ninki biyu. Amma sati mai zuwa za mu ji cewa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan munasaba ce yasa manzo Allah ya faɗi wayannan mutum uku a hada a waje guda. Ba wai yana nufin banda guda uku nan babu wasu ba, a'a, akwai wasu hadisai daban-daban wanda manzo Allah ya fosa ɗabi'u da halaye wanda su ma kana samun lada ninki biyu idan kai wannan ɗabi'u da halayen, banda wayannan mutane guda uku. Mutum da farko manzo Allah ya ce rajulun min ahlil kitab, mutum ne cikin Ahlul kitabi, amana bi nabiyhi, wanda ya imani da annabinsa, wa amana bi Muhammadin, ya imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da yake sharhin wannan gaba, juzi na farko shafin 314 kan hadisi na 94, yake cewa ma'anan lafazin kitab, ahlul kitab nan, rajulun min ahlil kitabi, kitab ya zo da alif da lam listighraqil jins, ya zo kama ana nufin kowane ma'abocin kowane littafi, amma ba ana nufin dukkan kowane littafi ba. A'a, abin da yake nufi a nan littafan da Allah masarki saukar daga sama. Yanzu misali mai addinin Hinduism, ai akwai scriptures ai, amma ba Allah ba ne saukar daga sama. Muna ganewa, ba wai scripture wanda Allah ne saukar daga sama. To abin da Allah yake nufi a nan littafin da aka saukar daga sama. Kuma malamai suka ce abin da aka fi nufi a nan shine littafin At-Taura da Injila. Wasu daga cikin malamai ma suka ce a'a, At-Taura ma bata ciki kawai. Abin da ake nufi shine Injila kawai ake nufi. Wannan fahimtar malaman da suke ganin littafin, idan muka ce littafin Injila ya goge littafin At-Taura kenan. Kenan sai a ce wa rajulun min ahlil kitabi, alkitab min ahlil kitab, ga ma abocin littafi kenan nasara kawai ake nufi. A malaman da suke ganin Injila ta goge At-Taura. A malaman da suke ganin a Injila bata goge At-Taura ba, suka ce da Injila da At-Taura duk suna cikin nan. Allah sa mun fahimta. Shi yasa ma malamai suka ce dukkan wadda mumini ba Yahudi, malamai da suke da wannan fahimta suna ganin duk ba Yahudan mumini, muminin ba Yahudi, idan ya ci gaba da riƙe Yahudiyarsa, ya ci gaba da riƙe Yahudiyarsa, ya ƙi yadda ya shiga addinin Nasara, kuma Nasara ya zo masa, kenan saƙon Annabi Isa ya zo masa, amma ya riƙe ya ƙi bari, suka ce to wannan mutumin imaninsa ba na gaskiya ba ne, arni ne. Saboda ga Allah ya kawo wata shari'a bayan tashi wadda ta goge tashi, me yasa ki karɓa? Suka ce ya zama arni. Wadda suke ganin cewa Injila ta goge At-Taura. Da haka, amma duk da haka sun yarda cewa dukkan mutumin da ya zama yana cikin littafin, yana cikin addinin Yahudanci, amma kuma sai ba a samu saƙon Annabi Isa ya je gare shi ba. Saboda kaga Annabi Isa an turo shi ne zuwa ga Banu Isra'il, inda ya rayu mutanen nan yawa da'awa, ba irin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka turo shi duk duniya ya zama annabi ba ne. Kenan akwai Larabawa da saƙon addinin Annabi Isa bai isan musu ba, amma saƙon addinin Annabi Musa ya zo gare su. Da haka su wa'annan kenan muminai ne tunda saƙon Annabi Isa bai zo musu ba. Allah sa kun fahimta. Da haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganar saboda akwai mutanen da suka raya ƙasar Yaman, Larabawan ƙasar Yaman, saƙon Annabi Isa alaihi salatu wasallam bai je gare su ba. To amma akwai maganar da take kan Yahudawa alladhina kanu bi hadratin nabi. Akwai maganar da take kan Yahudawa wadda suka rayu a zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ya zo da annabta. An gane? Wasu daga cikin malamai suna ganin abin da ake nufi su ne su wannan hadisin. Wasu daga cikin malamai suna da fahimtar wannan hadisin kadai wanda za su samu lada guda biyun yana magana akan Yahudawan da suka riƙi addinin Yahudu a zamanin manzon Allah har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da annabta. Da haka su wa'annan Yahudawan su ake nufi da suke da lada guda biyu. Kamar misali, idan ka duba cikin suratul Qasas aya ta 50 zuwa 53, Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba min qablihi, wadda muka ba su littafi gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hum su wayannan bihi yu'minun, sun yi imani da littafin da ya zo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan zuwansa. Wa idza tutla alaihim qalu amanna bihi, idan an karanta musu na wa idza yutla alaihim ayatuna qalu amanna bihi, an karanta musu ayoyin mu za su na cewa mun imani da shi, innahu alhaqqu min rabbina, lalle gaskiya daga wajen Ubangijinmu Qur'ani, inna kunna min qablihi muslimin, kafin zuwan Qur'anin ma dama mu musulmai ne. Kaga kenan sun yi riko da wani littafi na wani annabi da ya zo da shi gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce to wadda Allah yake cewa mun ba su littafi kafin zuwan ka ya Muhammad, sun imani da wancan littafin, sun imani da wannan littafin, in an karanta musu Qur'ani har ma suna kuka saboda sun san yana gaskata littafin da yake hannunsu ne a dana at-Taura. Allah ya ce wa'annan mutanen ulaika yu'tawna ajrahum marratayn. Kun ga wannan aya ta fassara wannan hadisin. Allah ya ce wa'annan mutanen, Allah ya ce muna ba su ladan su ninki biyu. Dalili bima sabaru, Allah ya ce saboda sun haƙurtar da ransu, sun bar addinin da suka riƙa da a matsayin addini, suka bashi, suka ɗauki addinin da ya zo ya ƙara gaskata wancan addinin nasu. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, Allah ya ce kuma idan ka musu mummunan aiki ba sa rama da mummuna, suna ramawa da kyakkyawa ne. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, Allah ya ce kuma suna da kyauta abin da muka ba suna ciyarwa fi sabilillahi. At-Tabarani, Imam At-Tabari a cikin tafsirinsa juzi na 20 shafi na 88 ya kawo magana daga Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam kaga bai Yahudi ne. Yake cewa wannan ayar da ke cikin suratul Qasas aya ta 50 har zuwa 53, ya ce ta sako ne a kaina da ire-iraina kamar su Salman al-Farisi. To amma wannan ruwaya da shi At-Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa cewa Abdullahi ibn Salam ya ce wannan ayar ta sako ne a kaina ni, shi bai Yahudi ne, da ire-ire na da makamantanmu kamar su Salman al-Farisi. Shi kuma Salman al-Farisi ba Nasari ne. Kun kula? Shi ba Yahudi, Salman ba Nasari. In dai haka ne kenan ayat ta shafi dukkan ma Ahlul kitabi, ba Yahudi ko ba Nasari. Sannan akwai Imam Ruwaya Tabarani a cikin Al-Kabir tana juzi na 5 shafi na 35. Ali bin Rufa'a Al-Qurazi yake cewa kharaja asharatu min ahli kitabi minhum abi. Yace babana, inji Ali bin Rufa'a, akwai Rufa'at al-Qurazi ai sahabin manzon Allah. To dan sa ne yake ba da labari Ali bin Rufa'a imani da manzon Allah. Da suka imani da manzon Allah sai aka azabtar da su matuƙar azabtarwa. To sai Allah madaukin sarki ya saukar da wannan ayar cewa wa idza tutla alaihim ayatuna qalu amanna bi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi ulaika yutuna ajrahum marratayn bima sabaru. Allah ya ce sun yi haƙuri, an azabtar da su. Allah ya ce wannan azabtarwar da aka musu amma suka riƙe addinin musulunci da ya zo a ƙarshe, Allah ya ce to zan ba su lada guda biyu, ladan wancan addinin da suka yi haƙuri. Da kaga a nan ana magana ne akan da kam har manzo Allah ya zo kuma suka yi imani da shi, Allah madauki sarki sai ba su lada guda biyu dan imani da manzon Allah da imani da annabi su da suka yi a baya. Imam At-Tayyibi yake cewa al-iman bi Muhammadin sababan li qabuli tilka al-adyan wa in kanat mansukha. Imani da manzon Allah, kai Allah mun gode maka. Kai imani da manzon Allah kana ba Yahudi ko ba Nasari, kai imani da manzon Allah, Allah madaukin sarki zai karɓi wancan addinin Kiristaniti da kai a baya, Da addinin Yahudanci da kai a baya, ko da ma an goge su ba sa aiki. Qur'ani ya zo ya goge at-Taura, Qur'ani ya goge Injila, zuwan manzo Allah ya goge wancan annabawan. Manzo Allah ya taɓa ganin Sayyidina Umar da falle fallen at-Taura. Yace Umar ma haza? Yace ya manzo Allah, dan littafin a can dama nake dan duddubawa. Manzo Allah ya karɓa ya ajiye a gefe, ya ce ya Umar, idan da Musa yana da rai babu abin da yake masa sai dai kawai imani da ni. Da haka me zaka je karanta a cikin littafin at-Taura? Kaga kenan Qur'ani ya goge at-Taura, muhaiminan alai. Qur'ani ya goge at-Taura, ya goge Injila, amma saboda karamcin Allah, idan ka riƙe addinin da ma an goge shi, daga baya sai ka zo ka karɓa addinin musulunci, to wancan wanda kai a baya Allah ba zai rusa ba, zai baka ladansa wancan din, ya baka ladan na musulunci. Amma idan kai riƙon da wancan goyayyen ka ji ka karɓi wannan, to kai babin baɗilahu, wancan din ma ba za ka dan an riga an goge shi. Allah ya sa mun gane. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falam yuqbal minhu fil akhirati min al-khasirin. Wanda ce magana at-Tayyibi. Al-Qurtubi yake cewa ba kitabin da za a ninka masa ladansa guda biyu fa, mu gane ba kowane baki ba kitabi ba ne. Inji al-Qurtubi a cikin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim na Abu al-Abbas al-Qurtubi, sharhin da yawa Sahih Muslim. Al-Qurtubi yake cewa ba kowane ba Yahudi ba ne, ba kowane ba Nasare ba ne yake samun ladanin biyun, sai wanda ya riko da gaskiya a shari'arsa da yayi a bayan, a babin aqidarsa da babin aikinsa. Kenan a lokacin da kake Christianity, dole sai ka yarda da cewa Allah ne abin bauta, ba Isa ba mamarsa ba. Akwai irin wannan, akwai kiristocin da wannan shine aqidar su ai. An gane? Ga mutanen Living Faith da waye, ya ce dole sai ya zama aqidar ka haka, sannan bayan nan ka zo kai imani da manzon Allah, to shine Allah mai sarki zai baka lada guda biyu. A cikin Bible Allah ya haramta cin alade, a cikin Bible Allah ya haramta yin tsaraici. Ya riƙe shari'ar yana bi sau da kafa, sau da kafa, sau da kafa. A Christianity, addinin Yahudancin, Allah sai ya kawo manzon Allah, kuma sai imani da manzon Allah, to shine za a bashi lada guda biyu, ya riƙe gaskiya a baya, ya riƙe gaskiya a gaba. Wannan ce maganar Al-Qurtubi.
Kiristocin da ba su yarda Isa Allah ba su yarda.
Eh, akwai mana. Akwai da kuma sai da dan Allah ne amma ba za a bauta masa ba. Allah ya turo shi ya zama mai ceto ne kawai ga bayi. Mai ceto ne ga bayi, amma bauta Allah za a bauta. Sannan Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari, yake cewa, Aini yake cewa a wannan yana nuna cewa dole mutum kafin ya samu wannan ladan sai ya yi cikakken imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ajiye addininsa da ke baya. An gane? To sai dai akwai wata riwaya da ta za ta ɗan kawo mana iskali kaɗan, tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 7, tana cikin Sahih Muslim hadisi na 1773. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rubuta wa Hirakla wasiƙa, shine hadisin, dogon hadisi na cikin Sahih Bukhari, manzala sai ya ce aslim taslim. Kun tuna? Ya Hirakla, ka musulunta zaka kuɓuta, yutikallahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladan ka riɓi biyu, ladan ka ninki biyu. Shi kuma wannan Hirakla din ya shiga addinin Nasaranci ne bayan ma an jijjirkita ma littafin ne. Yanzu wannan ruwayar kaga tana mai da martani ga magana Al-Qurtubi da yake cewa dole sai mutum ya zama yayi a lokacin da yake Christianity, ya zama ya riki aqidar lafiyayya, ya riki shari'a lafiyayya, ya riki abin da yake gaskiya, ya bi su 100%, yayi imani da manzo Allah, sai yake samu lada guda biyu. To wannan ruwayar tana raddi ga maganar Qurtubi. Kenan ko da mutum yanzu yana cikin addinin Nasara, sai ya da cewa the Son, the Father and the Holy Spirit, the Trinity. Muna ganewa? Trinity. An gane ko? Wala taqulu salasa intahu khairan lakum. Suna cewa Allah da, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki. To koda kana da wannan aqidar na cewa Allah uku ne, Allah da, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki, ka yarda wannan, ka ma ci aladanka, ka yi tsaraicinka, duk wasu abubuwa da aka haramta a Bible din ma duk ka ci cakuɗa ka yi. Wannan riwaya ta nuna cewa idan ka zo ka musulunta, ka shiga addinin musulunci, Allah zai baka lada guda biyun ma. Mun fahimci wannan riwayar? Yawwa. Akwai maganan Abu Abdullah, Abu Abdul Malik Albuni da kuma Imam Dawidi a cikin sharhin Bukharin su, suka ce ana hadha alhadisi tanawal jami'il umam. Wannan hadisin ma ya shafi dukkan al'ummu ne gaba ɗaya, fi ma fa'aluhu min khairin, ya ce abin da ka aikata a bayan alkhairi. Shi Imam Dawidi da kuma Abdul Malik Albuni fahimtar su shine wannan garabasar da manzo Allah ya bayar na za a samu lada ninki biyu, ba ma ta tsaya akan ba Yahude Ko ba nasari ba ne kadai. Kwance ni. Dalilin shine akwai riwayar da manzo Allah mun karanta ta a baya a nan lu'ulu. Manzo Allah Hakim ibn Hizam ya ce, ya manzon Allah, a lokacin na jahiliya, ya manzo Allah, na yi aikace aikace, na sadar da zumunci, na yanta bayi, na yi kaza, na yi kaza, ya manzo Allah, to yanzu wai na musulunta, yanzu ya labarin ayyukan na yi kyawawa a baya? Manzo Allah sai ya ce aslamta, to ai ka musulunta ya kai Hakim, alama aslafta min khairin, a bisa abin da ka gabatar na alkhairi na baya. Kenan za a baka ladan aikin da kai a jahiliya kana bautar gumaka da kuma aikin da kai a musulunci. To sai su suka ce kenan ba ma baki dabi kadai ki samu wannan garaɓasar ba. Su fahimta su kenan. Sai dai wannan ma tana da matsala. Matsalar ta shine wannan ruwayar manzo Allah cewa yayi thalathatu lahum ajran, rajul min ahalil kitabi, mutum ma'abocin littafi, amana bi nabiyihi, yayi imani da annabi. To shi mai watan gumaka wani imani, wani annabi imani da shi? To kaga ta rushe malin Musa. Allah ya sa mun gane. Sannan Ahlul kitabi su imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne da suke gina shi kan wani abu da dama sun sani. Shi yasa aka ba su lada biyu. Wani abu da dama ka sani sai kai kunnan uwar shi ka karɓa. Sai amma da farko ka ƙaryata, sai daga baya Allah ya wanke zuciyarka, ka daure, ka fi ƙarfin ranka, ka zo ka karɓa abin da da kake faɗa da shi. To kaga wannan ƙarfin halin da kai na barin wancan, Allah zai baka lada dan ka yaƙi zuciyarka wajen ka bi Allah, kuma ka karɓa abin da mai yiwa zuciyarka ba shi tafi so ba, amma saboda shi ne gaskiyar ka fi ƙarfin zuciyarka a nan ma Allah sai baka lada. Kenan ka fi ƙarfin zuciyarka a nan wajen barin wancan, ka fi ƙarfin zuciyarka wajen karɓan wannan. Duk ba Yahudi, duk ba Nasari ya san manzon Allah gaskiya ne. Misali cikin suratul Araf aya ta 157, Allah ya ce yajidunahum maktuban indahum fit tawrati wal injil. Suna samun manzon Allah rubuce, tarihinsa, sifarsa, halittunsa, komansa ciki rubuce yake cikin littafinsa na Taura da Injila. Kaga kenan su ake nufi a wannan hadisin kenan amana bi nabihi. To ya matsayin mace ba kitabiya? Mace ce Kirista, ita ma tana samun wannan ladan ko ba ta samu? Malamai suka ce duk wani hukunci idan ka ji an kira ba Yahudi ko ba Nasari namiji, mace ma tana ciki sai a abin da shari'a ta ware. Da haka ita ma mace yanzu idan ta yi revert, kada ce convert, dama musulma ce ai, ma min maulid illa al fitra, dama musulma aka haife ta ai, ta bankare ta koma, to ta dawo gidansu ne kai, an gulsa gidanta na tsamiya ai. Da haka idan ta dawo za ta samu wannan ladan ita ma. Ko da manzala haka a nan manzala ya ce rajulun, namiji, mutum qawwamun 'ala nisa. Akwai wannan ruwayar gabar wannan hadisin tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 311. Manzala yake cewa mu'minu ahlil kitabi, da mu'minin ahlil kitabi allazi kana mu'minan, wanda daɗin a lokacin da yake addinin Yahudanci ko Nasaranci mu'mini ne, summa amana bin nabi sallallahu alaihi wasallam falahu ajran, sai imani da manzon Allah yana da guda biyu. Wannan ruwayar ka kula ta goyi bayan maganar Al-Qurtubi dazu da yake cewa dole mutum sai ya zama mumini cikakke a wancan lokacin, kuma ya zama mumini cikakke a cikin musulunci kafin Allah zai bashi ladan guda biyu. Shi yasa Ibn Hajar a Fathul Bari wannan karan juzu na 6 shafi 214 da yake fassara wannan gaba sai yake cewa a nan yahtamilu an yakuna ta'addudu ajrahu li kauni lam yu'ahad lam yu'anat. Allah yakan bashi lada guda biyu ne saboda bai yi ja in ja ba, bai yi rigima ba, bai tada hankali ba kamar yadda wasu ƴan uwan suka yi gardama. Shi yasa Allah yake cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna aba'ahum kama ya'rifuna abna'ahum. Allah ya ce sun Yahudawa da Nasara sun san annabi sarai kamar yadda suka san ƴaƴansu na cikin su, kamar yadda suka san iyayensu da suka haife su, amma suka yi ƙarfin hali suka ce ba za mu shiga addinin nasa ba ko da kuwa addinin gaskiya ne. To wanda ya bar addinin ya zo ya kama musulunci, kaga bai yi ja'in ja ba, bai yi rigima ba, kawai ya miƙa wuya ga abin da Allah yake so don ya samu tsira. Shi yasa mimman adallahu Allahu ala ilmin, duk wanda ya ƙi bin manzo Allah, Allah kenan ya bata ne da ilimin sa da sanin sa ya bata. Yanzu misali Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal, bautar gumaka suke, ba su da littafi da ke nuna musu manzon Allah ko? Kaga wannan ai zaka ce in sun bata ma mai yiwa suna da wani burbushin wani abu da dama ba su da madogara. To amma ba Yahudi fa da yake ganin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar rana ƙarfe 12, da aka ya bata ne da gangan. To.
Wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa bai yi ja in jawo, bai yi rigima ba, dama ya san da abin, ya yi imani da wancan abin da ke cikin littafinsa da Allah ya gaya mai cewa manzon Allah zai zo, ya yi imani da shi. Manzon Allah sai ya zo, sai ya imani da manzon Allah, kaman ka ci ya yi imani da abin da yake cikin littafinsa, ya yi imani da zuwan manzon Allah, sai a bashi lada guda biyu. Akwai riwayar Bukhari, hadisi na 3446. Manzon Allah yake cewa wa idza amana, ya'ani bi Isa. A wannan riwayar manzon Allah yake cewa wa idza amana bi Isa, manzon Allah ya ce idan ya imani da Annabi Isa, summa amana bi, manzo Allah ya ce sai imani da ni, falahu ajran, yana da guda biyu. Kun ji riwayar? A wannan riwayar kuma ta cire waye? Musa, barakallahu fi kenan an cire ba Yahudi kenan ba, dan manzo Allah ya ce wanda imani da Isa sannan imani da to wannan riwayar ita ce hujjar malaman da ga muku a baya wanda suka riƙe cewa addinin Annabi Isa ya goge kira. Ibn Hajar wannan karan a Fathul Bari, shi ma juzu ne 6 shafi na 719, ya ce haza yadullu ala annahu lam yakun baina Isa wa baina nabiyina Muhammadin nabi. Karara wannan riwayar ta nuna tsakanin Annabi Isa da manzon Allah kenan babu wani annabi kawai, tunda manzon Allah daga Isa kawai sai kan shekira. Akwai wata riwaya, dukkan wanda ya ƙi yin imani da manzon Allah, kaga wanda ya yi imani da annabi bayan da shi ba Yahudi ko shi ba Nasari, za a ba shi lada ninki nawa? Biyu. To kada ya ce wai dan ya ƙin imani da manzon Allah to shikenan ya samu lada guda ɗaya. Ƙarya yake yi, ba maganar lada ba ne fa, shi a kansa fa azaba ma Allah zai masa, bayan addinin nashi ba za a karɓa ba, azaba za a masa. Misali, akwai hadisi da ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 153, manzo Allah ya ce wallazi nafsa Muhammadin biyadihi, annabi ce na rantse da wanda rayuwar Muhammadu ke hannunsa, la yasma'u bi ahadin min hadhihi al-umma. Manzo Allah ya ce babu wani mutum ɗaya da zai ji labari na cikin wannan al'ummar, yahudiyan aw nasraniyan. Manzo Allah ya ce ba Yahudi ne ko ba nasari ne, thumma yamutu wa lam yu'min bi. Manzo Allah ya ce ya mutu bai imani da ni ba, billazi ursiltu bihi, ya mutu bai imani da abin da Allah ya turo da shi ba, illa kana min ashabin nari. Manzo Allah ya ce wallahi sai ya zama dan wuta. Kaga kenan addinin su na bayan kenan Allah bai karɓa ba. In ka fahimci wannan riwaya zaka gane kenan ana ba su ladan ne a aikin bayan, rusasshen aiki ne, amma an ba su lada ne saboda sun musulunta, sun fi ƙarfin zuciyarsu, shi yasa Allah ya ba su ladan, ba wai dan addinin addini ba ne. In mun binciki riwayan nan, akwai riwayar Muslim, hadisi 154, manzo Allah ya ce rajulun min ahli alkitabi amana bi nabihi wa adraka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa amana bihi. Manzo Allah ya ce da mutumin da yake ahli kitabi yayi imani da annabinsa, ya riski manzon Allah kuma yayi imani da shi, wattaba'ahu, ya manzo Allah ya ce ya bi ni, wa saddaqahu, ya gaskata ni, falahu ajran. Manzo Allah ya ce na da rinki biyu. Shi yasa Muhammad Usaimin a cikin sharhin da ya Sahih Muslim, juzi na farko shafi na 321, ya ce yana samun lada guda biyu ne. Manzo Allah ya faɗi dalilin da yasa yake samun lada guda biyu. Annabi ba Yahudan ya imani da Annabi Musa cif, ya imani da manzo Allah, lada biyu. Banasari ya imani da Annabi Isa, ya imani da manzon Allah, lada biyu. Yana samun wannan ne saboda imanin da ya da annabin Allah da ya tarar. Kun gane wannan? Kuma da imani da annabi da imani da manzon Allah sai a matsayin shi ma na annabin Allah. In ba Yahudi ne yayi imani da Annabi Musa, annabin Allah ne. Yayi imani da manzon Allah, annabin Allah ne. To ya samu lada guda biyun nan. Idan ba Nasari ne yayi imani da Annabi Isa, annabin Allah ne. Sannan manzon Allah annabin Allah ne, to sai ya samu lada guda biyu. Wannan shi istinbadin Musa Usaimin ya ƙarshen wannan Muslim. Abul Abbas al-Qurtubi yake cewa hadal kitabi alladhi yudha'af ajruhu huwa alladhi kana 'ala al-haqqi fi shari'ati i'tiqadan wa fi'lan. Mun yi wannan magana a baya. Ƙarin da ya akai shine yake cewa amma man taqaddar ilahiyyati li ghairillah. Qurtubi ya ce amma duk wanda ya ƙudiri wani abin bauta koma bayan Allah, ko da shi ba Yahudi ne, ko da shi ba Nasari ne, sai ce ba Allah zai bautawa ba, zai bautawa Isa dan Allah ne. To wannan bai samun ladan da manzon Allah ya ce za a samu idan ka musulunta, ka shiga addinin musulunci. Allah ya sa mun gane. Akwai maganar da Shahin Muhammad Shahin Lashin yayi a cikin littafin Fathul Mun'im bi Fawaid Muslim. Akwai littafin sa sharhin Sahih Muslim ne, Fathul Mun'im. Shahin Lashin yake cewa tafaddal wa ihsanin min Allah, tafaddulun wa ihsanin min Allah. Yace wannan fa wani daraja ne da kyautawa daga Allah ila ibadihi.
Akan bayinsa, in hum fa'alu khairan ala khairin. Idan kayi alkhairi ka sake biyo shi alkhairi, Allah madaukin sarki sai ya maka rangwame, sai ya baka lada kan lada. Yanzu shi wancan ba Yahudan lokacin da yake kan addinin Annabi Musa kafin zuwan manzon Allah, a imaninsa da yaqininsa yana kan addini ne. Ba Nasari kafin zuwan manzon Allah, a imaninsa da yaqininsa yana kan addini ne. Kun yarda? To wannan na daga cikin falalan Allah, koda ko addinin ba addini ba ne a wajen Allah, amma saboda ya jirkice ya susuce, amma saboda karamcin Allah, yaqininsa na cewa addini Allah zai karɓa sai ya bashi lada, tunda duk addini daga sama. Shi yasa ya ce wannan yana fassara faɗin Allah cikin suratul Naml aya ta 89 da Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Duk wanda ya zo da wani kyakkyawan aiki, Allah ya ce za mu bashi mafi alkhairin ta. Ahli kitabi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda suka san ƴaƴansu da iyayensu. Sannan me yasa aka ce idan suka shiga addinin musulunci za a ba su lada ninki biyu? Saboda islamuhum khairan kabira. Ba Yahude ya musulunta alkhairi ne babba ga musulunci. Me yasa? Arnan garin Makka cewa suke idan dai addinin Muhammadu gaskiya ne, Allah ne aiko shi, mai yasa Yahudawan garin Makka ba su karɓa ba? Tunda mun yarda cewa su littafin da ke hannunsu addini ne kuma daga sama yake. Kun fahimta? Duk wani arne sai ya ce ba za mu shiga addinin Muhammadu ba saboda ga wadda mun yarda littafin su daga sama ne, annabin su annabi ne daga sama, ba su karɓa ba. Kenan ai ba gaskiya ba ne, tunda su ma ba su yarda da abin ba. Kaga kenan su musuluntan su kamar zai buɗe ƙofa ga duk wanda yake ganin su ba su musulunta bai samu dama ya musulunta. To shi yasa aka ce su idan suka musulunta alkai ne ga musulunci, za su samu lada guda biyu. A fahimtar shi Shahid Lashin mai Fathul Mun'im yana ganin cewa suna samun lada guda biyun ne saboda musuluncin su lakana khairan lahum. Su yanzu suna samun lada guda biyu a fahimtarsa, saboda lada na farko ladan shigan su addinin musulunci, kun ji ɗaya? Lada na biyu saboda man dalla ala khairin, ganin shigan su musulunci zai sa wasu musulunta, da haka sai zama suna lada guda biyu, ladan shigan su da ladan shigowan wasu sanadiyarsu. Muhammad Salihu Usaimin, magana ta ƙarshe tana cikin sharhi Riyadus Salihin da yayi, tana juzi na 3 shafin 550 da shafin 542. Yake cewa, na faɗa muku wannan hadisi na cikin Riyadus Salihin ba? Hadisi na 1563. Yake cewa wal ya'lamul Yahuda wan nasara. Usaimin ya ce dubba Yahudi ya sani, dubba nasari ya sani, iza balagatum risalata Muhammadin, idan har saƙon annabcin manzon Allah ya je gare shi, falam yu'minu bihi, yaki imani da manzon Allah, habitat a'maluhum, aikin da yake cikin addinin sa koda da ya riƙa addini to ya rushe. Hatta amalum ladina biha, har ma ayyukan da suke ganin suna jingina shi ga addini, dukka zuwan saƙon manzon Allah zuwa gare ka ya rusa addinin ka gaba ɗaya. Wannan Allah ya tabbatar da shi Ali Imran aya ta 85, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, duk wanda ya riki wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ya ce wallahi bazan karɓa ba. Wa fil akhirati min al-khasirin, Allah ya ce koda yayi abin da sunan addini, ya ji yayi bauta da sunan addini, Allah ya ce a ranar lahira asara yayi, kawai ya ji yayi tsalle yayi gada ya buga tafi ne. Eh mana gada yayi tafi. Akwai riwayar Tirmidhi tana tabbatar da wannan hadisi na 1116. Manzo Allah kan wannan hadisin, manzo Allah ya ce wa rajulun amana bi kitabil awwal. Manzo Allah ya ce me samu lada guda biyu da mutumin da ya imani littafin farko, in ba Yahudi ne littafin farko a wajen shi shine at-Taura, in ba Nasara littafin a farko a wajen shine Injila, thumma ja'a al-kitabul akhar. Manzo Allah ya ce sai littafin nan na biyu kenan Qur'ani ya zo masa, fa amana bihi, yayi imani da shi, fa zalika yu'ta ajruhu marratayn. Manzo Allah ya ce irin wannan shi za a ba sa ladansa guda biyu. Kenan in yayi imani da littafin, imani da littafin, amma aikin da yake da sunan addinin zuwan littafin ƙarshe ya rusa wancan littafin nashi, to ya zama a imaninsa na daɗin an karɓa kafin zuwan wannan wanda zai rusa nashin, kafin a rusa nashi ne addini. Mun gane? To sai Allah ya karɓi nashi a matsayin nashi kafin a rusa, amma zuwan Qur'ani ya rusa nashi, to sai ya bar wancan da kafin zuwan Qur'ani ya rushe din dama an karɓan masa a matsayin addini. Kuna fahimta na? Ba nasari da yake bautan nasara kafin zuwan manzon Allah a matsayin addinin sa, to da manzon Allah ya zo to Allah ya ce wancan da kai ko da mara kyau ne, Allah ya ce to na karɓa. Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Fa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.